A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum, mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai ba da magunguna, itatuwa da ganyayyaki da tsirrai da kuma abinci magani. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ba don halayenmu ba. Masu addu'o'i muna godiya, da masu tura saƙonni a ci gaba da haƙuri da yadda muke tsinci kanmu na wannan aiki. Dole ne sai an riƙa mana uzuri saboda aikin da yawa. Muna aikin namu sannan kuma muna aikin naku. So sai a taya mu da addu'a, Allah kar ya gajiyar da mu kuma kar Allah ya ƙosar da mu. Yau cikin ikon Allah tambayoyi sun ƙara taruwa akan abin da ya shafi maganin ciwon nono. Maganin ciwon nono ko kansar nono. Akwai ciwo da yake damun mace wani lokaci a cikin nononta. Za ta ji yana tsikarta, musamman ma idan ana shayarwa. Wata kuma za ki ga ƙuraje ne za su fito a kan nonon. Wasu ma za su faffashe su riƙa ruwa, abin sai ya zamanto kamar miki, kamar ciwo. To ga masu fama da wannan lalura, za su yi amfani da wani ganye ne wanda yana nan a gidajenku. Za ku yi amfani da shi, yana nan a ƙofar gidajenku, a gidajenku. Ganyen gwaiba, gwaba ko gwaiba. Wa'annan su za ka samu, ku same su ku yi amfani da su. Za ku samu kaman ganyen gwaiba, wato kaman ƙwara uku haka. Ganyen yawa kamar ƙwara uku ka a cika. Sai a samu ruwa lita 1. Sai a tafasa wannan ganyen gwaiba da shi. Bacin an tafasa ganyen, bayan ya huce an sa shi, an sauke, sai a kasa wannan lita 1 kashi uku. So bacin an kasa wannan ruwa kashi uku, sai a sha sau uku a rana. Ruwa lita 1, to za a sha shi sau uku, da safe da rana da yamma, sau uku a rana. Za a yi amfani da wannan ganyen gwaiban da kuke gani tsawon sati 2 ana sha ba fashi. Tsawon sati 2 ana sha ba fashi. Insha Allahu rabbi, da abin da ya shafi ciwon nono da zogin shi da raɗaɗin shi, in Allah yadda za a samu nasara. In Allah yadda. Ga mai fama da wannan sai ta gwada. Idan kuma har ya kai ga yin miki, ya yi ƙuraje ko ya faffashe, ya zama miki kamar ciwo, to shi dai wannan ganyen gwaiban za a busar da shi sai a daka shi. So bacin an busar da shi an daka shi ya zama gari, sai a haɗa shi da ruwan zamzam a kwaɓa shi, sai a riƙa shafawa a wajen. Duk inda ya miki ɗin, in fashewa ya yi, in kuma ƙurajen ne ma suka yi ruwa da sauransu, sai a daka shi wannan garin gwaiba a kwaɓa shi da ruwan zamzam, sai a riƙa ɗiba ana shafawa a gurin. In ya ɗan daɗe za ku ga yadda mikin zai yi insha Allahu rabbi. Za kuma a samu waraka cikin yardar Allah. Muna muku godiya ƙwarai. Allah Ubangiji ya warkar da mu, Allah kuma ya saka da alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da danna ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi.